Assalamu alaikum warahmatullahi wa barkanmu da warhaka, sannan kuma da sake saduwa da ku a daidai wannan sabon bidiyon ne na kamar kullum Hamza Sadis. Bidiyon mu ne zan mana bayani ne akan wani application wanda fikirarsa ta burge ni, ko kuma na ce yanayinsa ya burge ni. Ban san wasu daga cikin ku ba zai burge ko ba zai burge ku ba, amma wannan application din aikin da yake yi zai baka damar ka ɗau foto a duk rana ɗaya, ka ɗau foto guda ɗaya a halin da kake ciki. Misali, za ga mutum ɗan kasuwa ne ko kuma yana gina kasuwancinsa, za ga a lokacin da yake ginawa yana shan wahala, ko kuma ɗalibi a lokacin da yake karatun yana shan wahala. Za ga mutum yana so ya ga ya ajiye waɗannan domin tarihi. To wannan application ɗin zai baka dama a rana duk rana ɗaya zai ɗauki lokaci haka kawai. Misali, yau zai zaɓo lokacin da ya yi mai wannan application ɗin, zai ce ka ɗau foto. Kana ɗaukar foton, zai ɗauki foton ka na gaba da foton wayarka, abin da kake na baya. Kai tsaye zai ajiye maka wannan application ɗin ta yadda nan gaba duka zai kasance maka tarihi. Kuma wannan application ɗin zai ajiye maka shi ta yadda ba za su bata ba. A taƙaice, wannan application ɗin an yi shi ne domin mutum ya ajiye fotunansa na tarihi wanda yake ɗauka kansa da abin da yake yi na kasuwanci ne ko kuma na karatu ne, wanda yake sa ran nan gaba zai yi nasara a cikinsa. Shi yasa ma wannan application ɗin ya burge mutane sosai da sosai. Application ɗin bai daɗe da fitowa ba, amma za ga mutane da yawa sun ɗauko sa suna amfani da shi. Da haka na ce zan muku bayani akan wannan application ɗin. Da haka yanzu mu je nuna mana yadda za ka ɗauko wannan application ɗin, duk da za ka yi amfani da shi cikin sauƙi da kwanciyar hankali. Yan yadda za ku ɗauko wannan application ɗin mai matuƙar burgewa, hanya ce mai sauƙi. Kai tsaye za ga link ɗin application ɗin a sama kamar yadda kuke kallo a saman bidiyon nan. Da ban gashi ba, za ka zo gurin comment kamar haka, za a ce maka wannan shine link ɗin. Kai tsaye sai ka danna shi. Bayan ka danna shi, zai ɗan yi searching kaɗan. Bayan ya yi searching, zai kawo ka wannan shafin da ake bayani akan wannan application ɗin da yaren Hausa. Kai tsaye za ka jawo ƙasa, za gurin da aka rubuta danna nan. Kana dannawa zai fara maka installing ɗin wannan application ɗin. Sannan a cikin wannan website ɗin, idan ka duba, za ga abubuwa sosai. Za ka iya searching duk wata matsala da kake da ita a waya. Ina kyautata zaton za ka same ta a cikin wannan website ɗin. Bayan ka ɗauko wannan application ɗin, dan uwa, kar ka manta ka danna wannan bidiyon alamar liking, sannan kai sharing domin yan uwanka da yawa su gani, su ma su amfana da wannan application ɗin. Bayan ka ɗauko wannan application ɗin cikin sauƙi, kai tsaye zai zo maka a wannan waya kamar yadda kuke kallo. Kai tsaye zaka zo ka shigo sa. Shigowa ta farko zai kawo maka wannan, zaka iya yin skip. Zan ce continue kamar yadda kuke kallo. Kamar yadda kuke kallo, ke na ce nan kamar yadda kuke kallo, get started. Nan zaka zo misali ka sa sunan ka, nitsa na sa sunana Hamza. Kai tsaye sai na ce continue. Zan zo na sa date of birth, misali na sa 22 May, misali na sa wani haka, sai na ce continue. Kai tsaye nan sai na zo na sa number waya ta anan, kai ma sai ka sa taka number waya taka. Bayan ka sa number ta, kamar yadda kuke kallo, za su ce sun turo maka code. Kai tsaye sai na fito haka, na zo na duba na gani. Ga code ɗin nan nawa ya zo kamar yadda kuke kallo, ga code din ya zo, gashi nan. Sai na ɗauke shi, 871 871 489 489 489. Kamar yadda kuke kallo, yanzu yayi. Kai tsaye wannan application din zai shigo min, zai ce na sa username dina kamar yadda kuke kallo. Da kamar yadda kake buɗe WhatsApp haka zaka zo ka buɗe shi. Misali, zan zo na sa Hamza. Gashi na sun ce wannan suna an ɗauke shi. Sai na zo na canza haka kamar yadda kuke kallo nan. Wannan na san ba lallai a ce an samu wanda ya ɗauke shi ba. Kai tsaye sai na zo na ce Allah. Kai tsaye zai kawo maka wannan matsala, zai ce an samu matsala ta contact ɗinka, domin za ka ga wasu lambobin suna da wasu matsala. Kawai sai zo da nan skip. Za ka iya cewa kai retrieve kamar yadda kuke kallo, amma ni yanzu haka zan ce skip kamar yadda kuke kallo. To kamar yadda kuke kallo, wannan application din haka zai baka dama. Yanzu misali, kun ga yanzu ga ya kawo min kyamara. Kai tsaye zan ce na ɗauki foto kamar yadda kuke kallo. Kun ga yanzu ya ɗauki gaba, ya ɗauki baya. Kai tsaye kawai sai na ce yes haka. Sai na zo misali yanzu su ce wa nake so na tura, kawai sai na zo na ce send kamar yadda kuke kallo. To kamar yadda kuke kallo, yanzu wannan foton kun ga abin da ya min, ya ɗaukan min gaba kamar yadda kuke kallo, kyamarar baya da kyamarar gaba. Gashi nan yanzu ina muku bayani, shi kuma gashi ana yana yi. Kai tsaye zaka iya saving din shi a wayarka, zaka iya turawa duk wasu abokananka da kake so a Snapchat ne ko Twitter ko Facebook ko Instagram, duk yadda kake so. Amma ni abin da ya burge ni a wannan application din, duk lokaci idan ya tashi zai zo ya ce maka ga abin da ya kamata yi, wannan lokaci ya kamata ka yi foto. Kana zuwa kai foton, zai ɗaukan maka gaba, ya ɗaukan maka baya, sannan kuma zai ajiye maka shi cikin wannan application din. Idan kana so wannan fotunan da kake ɗauka ka misali ka raba wa abokananka, ko kuma abokananka suna ganin irin fotunan ka da kake yi wanda misali baka sa musu filter ba, fotunan ka na asali na kanka ba na asali, ba tare da ka sa filter a ka gyara can foton ko kuma ka wani abu ba, kai tsaye zaka zo misali ka danna nan, zaka zo ka Zaɓi duk number da kake so, zaka tura mai cikin sauƙi da kwanciyar hankali. Idan yana wannan application din, kai tsaye zaka tura mai. Idan ba shi da shi, dole zaka inviting din shi. Amma ko da baka inviting ba, ni abin da ya burge ni shine, misali, duk wasu lokuta masu muhimmanci da kake a rayuwarka, ka ɗauki hoton su, zaka ajiye su cikin wannan application din, kai tsaye zai zama kamar tarihi a wayarka, kuma mutum ba zai gan shi a cikin wayarka ba, balle ya zo ya nema bincike yana tambayar ka me yasa kai nan, me yasa kai nan. Okay yan uwa, kamar yadda ku gani a nan bidiyon namu zai dasa aya. Idan wannan bidiyon ya burge ku, kada ku manta ku danna mai alamar like, sannan ku share domin yan uwanku da yawa su gani su ma su amfana. Da wannan nake ce mana wassalamu alaikum.